Kira ga mai daraja gwamna, yanzu ta kai fagen hwa a kira Sarkin Yaƙi a taimake shi. Tsakani da Allah su ya kai gurbi, domin gashi nan duk inda ka je yan adawa, ku yan midiya shaida ne, duk inda ka je yan adawa suna kiran Sarkin Yaƙi ɗan tallar turmi, Sarkin Yaƙi ɗan tallar turmi, Sarkin Yaƙi ɗan wahala, Sarkin Yaƙi ɗan mi. Ba kalaman da ban ji nasa kunnuwa na na dahi, amma dai gaskiyar magana Sarkin Yaƙi na da buƙatar gwamnati kira shi ta taimake shi.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Ba tare da ɓata lokaci ba, a cikin shirin namu na yau muna tare da sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya, sannan kuma canji na Sarkin Yamma, wanda a wannan shiri ba baƙo ba ne, ya saba shigowa domin ya bambance maku zare da abawa kan abin da ya shahi muradu da ƙudurori da kuma ayyuka na gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare.
Da farko dai ni ba bako ba ne ko a kafafen watsa labarai ko a TV, kuma yau ina da wata 7 a jihar Zamfara domin shawar gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin mai daraja Gamjin Gusau, kuma gwamnan jihar Zamfara. Kullum kiran da muke yi ga al'umma a gwamnatin jihar Zamfara, duk alƙawalin da mai daraja Gamjin Gusau ya zo da su, yana nan yana bin su ɗaya bayan ɗaya, yana ƙoƙarin ya ga cewar ya yi da waɗannan ayyuka kamin shekara 4 ta zo in Allah ya nuna mana. Alhamdulillahi, mai daraja Gamjin Gusau mutum ne mai tausayi da imani da kuma alkawali ya sabke, domin ya fito da gidan mutunci, ya san darajar mutane, ya kuma san darajar al'umma. Muna ƙara kira ga al'umma su ƙara ba wannan gwamnati ta PDP haɗin kai da goyon baya domin ci gaban al'umma da ci gaban jama'a jihar Zamfara. Kuma kullum muna roƙon mutane, mai daraja gwamna bai iya kawo tsaro shi kaɗai ƙashin ran shi. Addu'a ta al'ummar jihar Zamfara ita ce za ta kawo tsaro, kuma addu'a ita ce za ta yi maganin wannan ta'addanci. Don haka dole a taya mai daraja Gamjin Gusau da addu'a, a kuma taya shi da roƙon Allah, Allah shi ba shi ikon da nuhin alƙawalin da ya ɗauko na alkhairi.
Sarkin Yaƙi, wannan zan iya cewa shine a tattaunawa da kai ta kusan 29 a cikin wannan shiri namu mai albarka. Shin kawo yanzu ko akwai wani tallafi ko wani abin da gwamnati ta yi ma a adadin kwanakin da ka kwashe a jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, a kullum muna kira ga mai daraja Gamjin Gusau da kuma sauran mukarraban da Allah ya ɗora ma nauyi, waɗanda Gamjin Gusau ya ɗauko ya ba mukamai, su tuna da cewar duk wanda ka ga ya zo wuri sai in yana shawa zai zo gidanka. Wanda duk bai da shawa da kai, wallahi in kana rabon ɗawisu bai zuwa gidanka. Kuma tarihin jihar Zamfara ba a taɓa gwamnan da wani baƙo ya bar jiha don ya faɗi zaɓe ya taho jihar nan Zamfara ya zauna ya ci gaba da kare muradun gwamnati ba. Ni ne na farko a tarihin jihar Zamfara. To kuma kullum ina kira ga mai daraja gwamna ya dubi Allah da mukarrabai su san da cewar soyayya ta samu muka zo muka zauna. Muna da wata 7 cikin jihar Zamfara. Kullum ina faɗa, ni ke biya maka na otal program ɗin da nake da ku, ni ke ɗauka kuɗi na in biya ku. In na je gidan rediyo ma ni ke ɗauka kuɗi na in biya. Ba wani muƙarrabin gwamnati guda a hadin wanda ya ce yau zai iya ɗaga hannu ya taimaki Sarkin Yaƙi. To ina kira ga mai daraja gwamna ya san shi soyayya ta kawo ni jihar Zamfara da kuma ƙaunar da 'yan jihar Zamfara, musamman talakawa, irin gudunmuwar da nake ba gwamna, soyayya ta shiga wurin su har suna ban shawarwari, har suna nuna min so da ƙauna. To ina kira ga mai daraja gwamna, yanzu ta kai fagen hwa a kira Sarkin Yaƙi a taimake shi. Tsakani da Allah su ya kai gurbi, domin gashi nan duk inda ka je 'yan adawa, ku 'yan midiya shaida ne, duk inda ka je 'yan adawa suna kiran Sarkin Yaƙi ɗan tallar turmi, Sarkin Yaƙi ɗan tallar turmi, Sarkin Yaƙi ɗan wahala, Sarkin Yaƙi ɗan mi. Ba kalaman da ban ji nasa kunnuwa na na dahi, amma dai gaskiyar magana Sarkin Yaƙi na da buƙatar gwamnati kira shi ta taimake shi.
Sarkin Yaƙi, ban tare numfashinka ba. Mutane da dama a cikin tattaunawa da kake yi a lokuta da dama suna cewa ai gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin shi Dr. Dauda Lawal Dare, wato an yi kwangilarka ne jihar Zamfara domin ka kare muradunta, kuma magana cewa kana samu ko baka samu, wannan su mutane suna kallon ai akwai wani shiri na musamman wanda gwamnati take yama, kuma shi yasa ka kwashe gwamman watanni a jihar Zamfara ba tare da Kaji ko Gezau ba. Shi menene gaskiyar haka?
To alhamdulillah, to Allah shi kaddara maganar mutane ta tabbata. Amma dai kamin ta tabbatan zan gaya musu, wallahi ni ba wani mukarrabin gwamnati guda wanda ke ɗaukar nauyin Sarkin Yaƙi, babu shi wallahi duk jihar Zamfara. Na biyu, zan ƙara shaida musu cewar babu wani mukarrabi wanda ma ya taɓa kiran Sarkin Yaƙi ya taimake shi. Amma abin mamaki, abin baƙin ciki, abin ciwo, ta nuna alama duk abubuwan da Sarkin Yaƙi ke yi duk duniya na gani, ta nuna alama kuma duk wani mukarrabi na gani. Domin ga wani bawan Allah da ya zo ya bata mai daraja gwamna suna, bidiyo ya yi kwara biyu cewar mai daraja gwamna ya bashi 500,000, wanda wannan mun san yarhe ne na siyasa, amma sai gashi a jami'an tsaro sun kama shi. To kaga idan har ko shi za a gane shi ga abin da ya yi bidiyo kwara biyu, ni da na bidiyo sama da 40 a ce gwamnati ba ta san ni, wannan ina ganin labari ne, tatsuniya ce. Sai dai ba mu san abin da ake nufi ba. Amma da duk abin da ake nufi, ina shaida ma gwamnatin mai daraja Gamjin Gusau, ina kuma roƙon mai daraja Gamjin Gusau, tunda shine uba, shine jagora, shine mai yi, shine uban kowa jihar Zamfara, to ina kira gare shi cewar a taimaki Sarkin Yaƙi. Wannan shine gaskiyar magana.
A wannan karo, Sarkin Yaƙi, bancin ka ambato 'yan birni da 'yan takarda ba, shin a koko kana ganin irin ayyukan da suke yi yanzu ƙarƙashin ita wannan gwamnati ta Dr. Dauda, shin ko kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu?
So ka san mu duk abin da muke yi muna bin shawarar al'umma, kuma duk abin da muke yi muna da abin da al'umma ke faɗi. Mu kullum abin da muka yarda da shi, ba a mugun sarki sai mugun bafade. Kuma sarkin da ake gadara da shi a jihar Zamfara an yi mai kyakkyawan manufa, kuma an tabbata mutumin arziki ne, kuma an tabbata da kyakkyawan manufa ya jihar Zamfara. To dole al'umma su kuka da miyagun hadawa ne suka hana mai daraja gwamna wa al'umma alheri. Amma idan har mu wa'annan mutane ba za su iya kiran irin Sarkin Yaƙi saka musu ba, amma za su isa a kama wanda yawa gwamna ƙazahi, to kaga sai ta nuna alamar cewar ba gwamnan ake son a yaba ba. Kuma abin da muke hudi na gwamnan yana abin kirki ba a so. Abin da ake so a soki gwamna, a sa a kama inda suka soki gwamna. Ina ganin wannan kuma babban kuskure ne, domin in wanda ya yabe ka baka ji daɗin shi ba, to ba ka yaba mu wanda ya zage ka. Shine babban kiran da nake ga mai daraja Gamjin Gusau, ya dubi girman Allah a taimaki Sarkin Yaƙi. Haka nan yau ina da wata 7 ne ke biya maka na otal kullum naira 13,000 nake biya, kowane rasin yana nan zube. Sannan duk ku da ashaida wanda ko yaushe kukan zo mai program da ku, kun san iya shirar da ni da irin makudan kuɗaɗen da nake biya wuraren ku, banda gidajen rediyo irin Gold City, irin Zamfara Rediyo, irin Bishom a jihar Kaduna, irin Liberty jihar Kaduna, irin kuma Liberty Abuja. Duk wa'annan kaga ba a kawo su ba. Amma dai duk a gurguje ina kira ga mai daraja gwamna, wannan kira ban taɓa yi ne ba ga gwamna direct, to yau na yi shiga gwamna ne shi direct. Ina kira ga mai daraja gwamna ya dubi girman Allah a taimaki Sarkin Yaƙi, a taimaki Sarkin Yaƙi, a taimaki Sarkin Yaƙi, domin wannan 'yan adawa sun sami suna ɗan tallar turmi. Duk inda ka shiga yau jihar Zamfara zaka ji da na wuce a ce ga Sarki Yaƙi ɗan tallar turmi, ɗan tallar da bata da unhwani. Ni ko na san tallace mai unhwani nake yi, domin duk abin da nake faɗa ma al'ummar jihar Zamfara gaskiya ce keke da keke, ba shiryo shi ne ba, ba sharri ne ba, ba kazahi ne ba. Duk ayyukan da mai girma gwamna nan na ɗauki bidiyon su, ba wanda ya sani, na tayi da su Kaduna, na gwada ma ɗan jarida a gidan rediyon Bishan wanda ake kira Ɗan Guzuri, kuma ya gamsu da cewar Gamjin Gusau mutumin kirki ne. To ina roƙo ga mai daraja gwamna ya dubi girman Allah ya kira ni ya taimake ni, wallahi ina cikin yanayi, wallahi su ya kai gurbi. Wannan shine roƙon da nake.
Ne saƙonka na ƙarshe?
Ƙarshe na, ina roƙon Allah shi ba Zamfara zaman lafiya. Duk inda tashin hankali yake, Ubangiji Allah ka mana kwanci hankali. Kuma ina roƙon Allah, wa'annan 'yan bindiga, Allah ka karkato da hankalin su gane zudda jinin da suke masifa ne. Allah ka ba su ikon aje makamansu su dawo cikin al'umma a ci gaba da sabga da su da ake yi da. Allah shi kawo mu jihar Zamfara arzikin da ba a taɓa samun iri ne ba ƙarƙashin mai daraja Gamjin Gusau. Da ƙarshe ina ƙara kiran mai daraja Gamjin Gusau ya dubi girman Allah a taimaki Sarkin Yaƙi. Yanzu irin jagaban matasa, yanzu irin Bello Maraba Diddi, yanzu irin su S Naira, duk ire-iren mu ne waɗanda ƙwace ma gwamna kullum muna ce mai cas. To in su 'yan jiha ne, ni faɗuwa ne zaɓe wata jiha na gudu nan, saboda yawan kame-kamen da APC ke min, naga ina da gwamna ne alfahari da gwamna so na zauna na tare. Yau ta kai ta kawo har in ba a yi hankali ba, kamar yadda 'yan ada ke kira na 'yan tallar turmi, to su ya kai gurbi, wasu abubuwa na sun kusan fitowa ga hilan Allah. Ina roƙon mai daraja gwamna ya dubi girman Allah ya kira Sarkin Yaƙi a taimaki Sarkin Yaƙi.